Cewa su ba takardun nan ba. Don haka, don Allah a yi haƙuri, aikin shaiɗan ne. Muna fatan Malam Allah saka mai da alheri da sauran duka 'yan kwamitin tafsir da 'yan agaji da sauran waɗanda duk suka taimaka akan wannan tahiyar da tafsir. Muna fata Allah ya ba su lada. Kuma muna fata waɗanda suka halartar tafsir ɗin su ma Allah ya ba su lada, musamman mata. An ce mata suna taruwa ƙwarai, don ni ma dai na tabbata, don ban zo wurin baka, amma lalle ina nan zanne ko yaushe ina ganin mata suna wucewa da yawa. Muna fatan Allah saka masu da alheri, kuma sun yi abin da kusan ba su taɓa yi ba tun da aka wannan tafsir. Muna fata Allah ya ba su lada. Ni jin duka in matsa kuma wai abu yana ƙara ƙwarai. To, assalamu alaikum. To shine Allah ya taimake mu, wannan ci gaba da muka samu, Allah ya ƙara shi gaba. Muna fata haka nan. Marayu, duk da muna ganin shekarar ta bana dai ba ta da daɗi, amma dai an ji dai abin da Allah ya kaddara an samu. Kuma asusun marayu dama shi buɗe yake, ba kulle shi ake yi ba. Gwargwadon ayyuka ana nan ana yi, ko da yawan lokaci akan in an nemi taimako akan marayu, wani lokaci in muna da abin da muka taimaka da shi muna taimakawa. Muna fata Allah ya ba mu ikon wannan abu har ƙarshen rayuwarmu. Bayan haka nan, kuna sun ka taimaka da dukiyarsu da addu'arsu, Allah ya ba su lada. Sannan su mata, irin abin da nace sun yi wanda ba su bai ba, gaskiya sun taimaka mana da kuɗaɗe masu dama. Kaga shi sakataren marayu ya ce su mu kuɗi wajen kusan 30,000. An san da wannan ko? To yanzu su ba da kuɗi na ɓangaren tafsir 105,000. Saboda haka kun ga wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Muna fatan matan na Allah saka masu da alheri, kuma Allah ya ba su ikon ci gaba da irin wannan aiki. Kuma mata, ku ƙara haƙuri, domin mun san kuna da matsaloli gaskiya, kuma kuna da ƙoƙari. Ba wuce akwai maza ƙoƙari kam. Ba kuma maza ƙoƙari ba to, amma dai gaskiya kuna da ƙoƙari. Muna fatan Allah saka muku da alheri. To fatan mu rufe wannan tafsir da aka yi, Allah ya nuna muna baɗin baɗaɗa. Kuma a magana ƙarshe, akwai matsalan sallar Idi, tahajjud ana yi. Sallar Idi an sa lokacinta, in Allah ya gwada mana lokacin, ƙarfe 9:30. Ta da sallah ƙarfe 9:30, wanda adda niyyar zuwa kada ya wuce 9:30 bai zo masallacin Idi ba. Muna fata jama'a sun jiya. In kuma an yi ruwa ya zama wurin bai tsayuwa, za a yi masallacin Juma'a insha Allah. Wannan ina ganin kamar shine magana na na ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya ga shugaba, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya bashi lafiya. Da na zo na ga yadda yake, na yi ta tunane a matsayina na mai harkar magani na traditional medicine, na yi ta tunane ya kamata a ce an bi hanyoyin da ya kamata a bi, ko Allah zai sa a wuce wannan area, Islamic medicine, I'm sorry. Ina ta tunanin wannan, amma dai sai mun koma gida mun gani. Za mu bi dukkanin magungunan da annabin Allah ya yi magana da waɗanda sahabbai suka yi magana a cikin Ƙur'ani da sunna. In Allah ya da sai mun tara su, mun ga shugabanmu ya miƙe gar, in Allah ya so. Allah ya mana taimako.
Na'am, insha Allah nan muka zo ƙarshen wannan ainihin ajandodi namu, kuma ana godiya ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Alhamdulillah, muna godiya ga kowa da kowa. Shugaba ya faɗi wani magana cewa mata sun yi ƙoƙari, dama masu ƙoƙari ne. Abin da zai baka mamaki, masallacin Juma'a ɗin nan, wallahi sai mata sun shafe shi gaba ɗaya, sai an rasa wurin zama. In ka duba baya sai ka ɗauka kamar ba kowa a masallaci, duk sai ka ɗauka ma ba a shiga masallaci ba, ko masallacin yana ciki. Wato abin da zai baka mamaki, da farko da muna da 'yan matsalar sauti, ana karatun wasu na idan ma wasu sako a ciki, me aka ce, an ce kaza. Da aka samu sautin sai masallacin ya zama yadda ka gana lip, duk da surutun mata za ka gansu shiru suna sauraron me aka ce. Tsakani da Allah mun yi musu addu'a ta musamman, kuma kullum sai mun ƙara, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa ya haƙuri da mijin shi, rabon da Allah ya tsaga ya baka shine rabonka. Ki yi haƙuri da mai gidanki da 'ya'yanki, a ta daurewa, a ta tafiya, Allah ya sa albarka cikin zaman aure. Kai ma ka yi haƙuri da matanka, ka ɗauki nauyi da amanar da Allah ya ɗora maka, ka yi ta haƙuri, a ta tafiya haka, rabonka ne da Allah ya baka. Wani na nan matar shi lafiyayya ce, ba ta da matsala, amma shi mugu ne. Wani na nan mutumin kirki ne, lafiyayye ne, amma mata ta yan wahala ce. Wani kuma za ga Allah ya haɗa shi mata lafiyayya, miji lafiyayye. Wasu kuma kullum sai an yi dambe, sai an raba, kuma a shiga gida a shirya. Haka rayuwar take. Mata ba da kaji, mata sun ba da turmin zane 10 a ba marayu. 'Yan anguwar Tanko sun ba da turmi shida.
Turmi huɗu da hallin zan.
Anya ba shida ba ne?
Ba shida ba ne, malam.
To, sun ba da turmi huɗu da wasu abubuwa da 'yan tungan mai gero ake cewa ko gero dai, sun ba da 5,000. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki. An gama ko? To, ba su ne rubutu za a sa, sai ka karanta mu. Muna roƙon
Akwai wasu daga cikin shugabannin wanda suka jagora suka yi
Eh, ina kai wurin sai ka karanta mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Muna addu'a wannan gari namu na Makera, Ubangiji subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya. Kun ji na ce garinmu na Makera akwai abu biyu. Na ɗaya, na yi aure a wannan gari. Na biyu, sarki sai ya bani hili a nan gari, ban ƙyale shi sai ya ban hili. Ranka ya daɗe, sai an bani fili a nan gari. Ko ban dawo ba dai sai na kawo ɗana ko wani ɗan uwana a nan, hili na ne. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙonka ya Ubangiji, bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya Allah ka san su, Allah ka biya mana. Ya Allah, duk abin da muke tsoro Allah ka sani, Allah ka kawar mana da shi. Allah ka kawo mana sauƙi da ɗauke da zaman lafiya. Ya Ubangiji, sarakunanmu Allah ka ba su, ka ƙara musu daraja, Allah ka ƙara musu ɗaukaka. Malamanmu na addini Allah ka ƙara musu daraja da ɗaukaka, Allah ka kare su. 'Yan agajinmu Allah ka agaza musu. Duk wanda ke ba da gudunmawa don addini ya ci gaba, Allah ka ciyar da shi gaba. Duk wanda yake ƙoƙarin faɗa da addini, Allah ka shirye shi, Allah ka sa ya gane ba daidai yake ba. 'Ya'yanmu Allah ka shirya mana, matanmu Allah ka shirya mu tsakaninmu da su. Masu ciki cikinsu Allah ka sauke su lafiya, waɗanda ba su da kuma Allah ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka duk inda matsala take Allah ka magance mana. Ya Ubangiji, ka kawo mana sauƙi da ɗauki a wannan gari namu na Makera da garin da Najeriya baki ɗaya. Akwai limamai da Allah ta'ala ya sanya suka jagoranci wannan masallaci. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya musu rasuwa, ina ji wajen mutum nawa? Wajen mutum biyar. Akwai tsohon shugaban ƙungiya wanda ya rasu na wannan gari, wane ne? Malam Umar. Malam Umar ke sunan shi kenan, Malam Umar shugaba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai Imamu Adam ko mai wankin hula, Allah ya mai gafara, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya albarkaci zuriyar da suka bari. Sai akwai na'ibi, Allah sarki, abokina Malam Aliyu Na'ibi ko, Allah sarki, Allah ya mashi gafara, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya wa zuriyar shi albarka. Sai akwai Malam Umar Haruna wanda an ta kwatanta min shi ban gane shi ba, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya yafe masa. Sai Malam Abubakar Magaci, Allah sarki, shi ma mutumina ne, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Sai wa? Sai Malam Idris, Malam Idris Mika'il, shi ma Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa da rahama. Jama'a, na'am. Sai Abakar Teacher. Oh Allah sarki, dan kwamitin tafsir ne ko kwamitin marayu ne? Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya mashi gafara, Allah ka gafarta masu dukansu, Allah ka yafe masu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a, mutuwa hanyar kowa ce.
Sannan akwai wani bawan Allah da ake cewa Zakariya Isa.
Akwai Zakariya Easy ko? Allah sarki, Allah ya ji kansa. Jama'a, kar mu manta, mutuwa hanyar kowa ce, kuma babu wanda ya san ranar mutuwa ko lokaci. Ilimin abin yana hannun Allah. Gobe ne ko jibi, gata ne ko citta, Allah ya san ranan, kuma shi ya san lokacin, kuma shi ya san wurin. Babu wanda ya san ran da zai mutu. Kowa ya kwana cikin shiri, ka kwana cikin shiri. Shi yasa Allah ya ɓoye mutuwa, bai gaya ma ranan ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara ruha mana asiri.
Sannan kuma cikin addu'a muna so a samu marigayi hakimi.
Allah ka ƙara biya mana bukatunmu na alkhairi. Sarakunanmu da suka rasu na addini, Allah ka ji kansu. Muna roƙonka ya Ubangiji, malamanmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Mata da suka rasu ma, Allah ka ji kansu. Ya Allah, 'ya'yanmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Ya Ubangiji, 'yan kasuwanmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Ma'aikatanmu musulmi da suka rasu, Allah ka ji kansu. Allah ka yafe masu, Allah ka shafe musu ƙasa a huska. Muna roƙonka ya Ubangiji, ka ba mai Sudan lahiya. Allah ka ba mai Sudan lahiya. Tsufa bai hana mutum ya rayu kuma ya sake samun lafiya. Ciwo ba shine mutuwa ba. Allah ka tada kafaɗarsa. Allah ka saka mai girma Zugurma da alkhairi, mai gidana kuma abokina, Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka, wannan gari na Makera da kewaye da sauran garuruwan musulmi, waɗannan fitintunu da ake, Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Allah ka tsare garuruwan mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka dawo mana da kwanciyar hankali ƙasar mu. Ya Ubangiji, ka dawo mana da tsuwa a ƙasar mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana sauƙi a ƙasar mu. Ya Ubangiji, muna neman ɗaukinka da gudunmuwarka. Ya Ubangiji, ka taimake mu. Ya Allah, babu wata hukuma da za ta iya kare mu, kai kaɗai ne mai kare mu. Ya Allah, mun miƙa ƙoƙon mu zuwa gare ka. Ya Allah, wannan abu ne mai sauƙi ka gyara mu, mai sauƙi ne ka ɗauke mana wannan musiba, mai sauƙi ne ka kawar mana da ita. Allah, mun kawo kukanmu, Allah ka share mana hawayenmu, Allah ka share mana hawayenmu. 'Yan kasuwanmu da suka kare, Allah ka ɗora su. Waɗanda ake bi bashi, Allah ka ba su abin biya. Waɗanda ba su da zaman lafiya da iyalansu, Allah ka kawo musu zaman lafiya. 'Ya'yanmu da suka lalace suna shaye-shaye, Allah ka shirye su, Allah ka sa su tuba. 'Yan mata da suka lalace suka kama karuwanci, Allah ka shirya su, Allah ka dawo da su gidajensu, Allah ka shiryar da zukatansu, Allah ka ba su dama su yi aure, kuma Allah ka zauna da su ɗakin mazansu, Allah ka ba su zuriya mai albarkar za ta taimaki addini. Ya Ubangiji, muna addu'a, muna roƙonka, duk wanda ya taimaki addinin nan da naira 1, Allah ka taimake shi da taimako mai ɗimbin yawa. Duk wanda ke so ya taimaka bashi da, Allah ka bashi abin taimako, kuma Allah ka cika mashi ladarsa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'arna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، إنك على ذلك قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك اللهم من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبت أقدامنا على الكتاب والسنة وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum.